Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar, kashi na 45. Ba ni Bashir yake so ba, alfarma ya min ya zauna da ni tsawon shekarun nan, saboda ina son sa, ba don shi a ƙashin kansa yana so na ba. Me yasa ban taɓa gane hakan ba sai a yanzu? Me yasa tuntuni nake ɗaukar kalaman yaudararsa a matsayin so? Ashe duk dan ya cimma wata manufa ne. Yanzu da ya gama samun yadda yake so a rayuwa, gashi nan ya fito min sak a halayyarsa ta gaskiya. Na ɗaga hannayena sama ina kuka, na ce, Allah kai ne shaidata, na so Bashir saboda kai, ba don wani abu ba, kamar yadda kai mana umarni da mu so mutum don kai, sannan na kyautata masa a dukkan iyakar rayuwata ta zaman aurena da shi. Allah ka ga halin da na shiga, Ubangiji na roƙe ka kaman sakayya da mafificin alkhairinsa. Idan kuma ba ni da rabon samun farin cikin namiji a rayuwata, Allah ka sanya min dangana har zuwa ranar da zan koma gare ka. Na shafa addu'ata kafin na shiga goge hawayen fuskata, amma sun kasa tsayawa. Haka na shiga ban ɗaki, ina wanka ina kuka, har na gama na ɗauro alwala ne sallah magariba da isha. Ina kan abin sallah ina ci gaba da kaiwa Allah kuka na, a nan bace awon gaba da ni ban ma sani ba. Bashir. Ikon Allah ne kawai ya kai shi gida, yana shiga zubi akan kujera yana sakin numfashi a jajjere kamar wanda ya gudun kilomita 10. Gidan shiru, da alama yaran sun kwanta, haka ma Amira bai ji motsinta ba. Dama tun da ya daɗa ta bashi shirman abincin da ta dafa, ya yi mata tijara ta shige ɗaki, dama baya tunanin za ta sake fitowa. Haka ma daɗi ya masa, idan tabbas idan suka yi ido huɗu da ita, a yanzu dai a yadda yake jin kansa, to komai ma zai iya faruwa. A daddafa ya tashi ya shiga ɗakinsa, yana jin yadda kansa yake juya masa kamar an kunna fanka, ga wani abu mai maiƙo da yake taso masa kamar zai yi amai. Haka ya zauna a ƙasa ya rab, ya haɗa kai da gwiwa, ya rasa ina zai kama. Abin duniya haɗiye masa yawa. Da na koma gidanka na zaɓi na mutu. Idan son ka shine ajali na Bashir, ka je ka fara ƙirga kwanakin mutuwata dan na gama aurenka. Kalaman Ma'u suka riƙa masa tilawa a ƙwaƙwalwa. Allah kaka jarabce ni da wannan. Allah ka sani ba zan iya ɗauka ba. Na yi kuskure Allah, dan daraja annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kai min sassauci. Kar ka sa wannan ya zama mun kaddara da ba zan iya ɗauka ba. Allah kar ka raba ni da Asma'u. Sambatan da ya riƙa yi kenan shi kaɗai kamar zararre. Ya zaro wayarsa daga aljihu ya fara lalaban lambobi. Wa zai kira ya gaya damuwarsa? Wa zai ba shi shawara yadda zai gyara wannan kuskure nasa tun kan dare ya masa? Bala, hannunsa ya tsaya a kai. Ba ɓata lokaci ko ya danna masa kira. Cikin sa'a bugu biyu, Balan ya ɗaga yana cewa, injiniya mijin Asma'u, na Amira, ko dubu ta taru. Bala, akwai matsala. Ina cikin masifa. Ina cikin tashin hankali, ka taimaka min. Ka gaya min ya zan yi na fita. Wallahi zan iya rasa raina Bala. Akan wannan tashin hankalin zan iya mutuwa. Bashir ɗin ya katse Bala kamar zai fashe da kuka. Ko da yake tuni ma ya fara na zuci, kawai dai hawaye ne suka ki fitowa a fili. Subhanallahi, Bashir me ya faru? Ba dai koraka aka sake yi daga gurin aikin ba. Bala ya faɗa. Wallahi gara na rasa aiki na Bala. Gara na ba da komai da na mallaka a rayuwata da abin da nake shirin rasawa. To menene yake faruwa? Kai min bayani yadda zan fuskanta mana. Sai mu sanya za mu kamo bakin zaren. Wani abu ne haka da ya fi dukiya muhimmanci a gurinka Bashir? Bala ya sake tambayarsa a tsorace, dan gaba ɗaya kalaman Bashir ɗin sun firgita shi. Asma'u, ita ce Bala. Ma'u ta fi min komai, kuma zan iya ba da duk abin da na mallaka akan fansarta. Zan iya ba da raina akan Ma'u, ka sani Bala. Bashir ya faɗi da kyar, dan ƙirjinsa ya fara masa nauyi. Wani irin zafi zuciyarsa take masa, kamar wanda ake watsa ruwan zafi. Tsakin da Bala ne ya katse masa tunani, kafin Bala ya ci gaba da cewa, to me Ma'un ta maka kuma yau? Eh? Kawai kullum baka da aiki sai na kawo ƙaran Ma'u ne? Haba, ni wallahi na gaji da jin Ma'un nan ta maka kaza. Idan ka gaji ka sake ta kawai, kowa ma ya huta. Bala, na saki Ma'u, shine bala'in da nake ciki a yanzu. Domin ta gama idda kafin ma na mai da ita, kuma ta ce ba za ta sake koma a gidana ba. Ta gama aure na. Bashir ya faɗa kamar zai fashe da kuka. Ka ce ka saki Ma'u har ta gama idda Bashir? Bala ya tambaya, dan ya tabbatar da daidai ya ji, ko kuwa kunnensa ne ya masa gizon abin da ya daɗe yana fatan faruwarsa. Da gaske nake Bala, na saki Ma'u saki biyu, kuma ta yi bari a washe garin ranar da na sake ta. Kaga kenan idda ta cika. Gaya min ya zan yi na shawo kanta ta haƙura. Ta ya zan yi mu koma da aurenmu? Wallahi ina son matata. Idan na rasa ta zan iya mutuwa, ka sani Bala. Bashir ya sake faɗa a matuƙar raunani. Bala kuwa sai da ya matuƙar ƙoƙari gurin danne farin cikinsa kafin ya aro damuwar ƙarya ya saka a muryarsa. Ya ce, asha, asha, mutumi na ya aka kai haka?
Garin yaya? Amma dai koma yaya ne, aikin gama ya gama. Yanzu sai dai mu nemi mafita, kuma ai fatan Allah ya kiyaye na gaba. Kana ji na ko? Ni na san Ma'u duk fushin da za ta yi ba wani mai yawa ba ne. Ka san irin son da take maka. Dan lokaci kawai za ka bata, da kanta idan ta sauko za ta neme ka. Za ta zo ku daidaita, kai ma kuma ka san duk abin da za ta faɗa buya gini. Amma dai Ma'u ba za ta iya rayuwa babu kai ba. Kowa ya shaida hakan. Bala ya ci gaba da ɗora shi akan keken ɓera har sai da ya yarda kafin suka yi sallama. Suna kashewa kuwa Bala ya daka tsalle yana faɗin, "Allah na gode maka. Ba dai kai wawa ba ne? Ka raina ni'imar da Allah ya maka? Za ka gane kuranka wallahi. Mu je zuwa, yanzu aka fara wasan. Ma uku na san ba zan same ta ba, amma tunda kai ma ka rasa ta, to ko haka aka tashi wasan na yi nasara, kuma insha Allahu ba za ta dawo maka ba." Allah sarki Bashir. Shi kuwa sosai kalaman Balan suka kwantar masa da hankali, duk da wani ɓangare na zuciyarsa yana so ya ƙi karɓa hakan. Dan a yanayin da Ma'un ta nuna masa, ya ga canje-canje da yawa a gare ta. Yana kuma jin gaskiya ta faɗa a maganganunta, amma ya san so baya ƙarya, ba kuma ya zaton Ma'u za ta taɓa tsanarsa a rayuwa, ta bakin Balan. Zafin abin da ya mata ne saka ta faɗa duk wasu maganganu da ta faɗa. Amma idan ya bata lokaci ta huce, ya san za su daidaita. Da wannan ya lallashi kansa, ya koma kan gado ya ƙudindine. Yana so ya manta maganganun, amma ya kasa. Ga wani irin tsoro da tashin hankali da yake shigarsa a duk sanda ya tuna kalamanta na ɗazu, har wani zazzaɓi ya je yana neman kama shi. Anya zai iya bin shawarar Bala na ya bata lokaci har ta huce don kanta? Ya lura idan ma fashin ta yi ba kaɗan ba ne, tunda ɗazu har mari ya sha. Kai, ina, ba zai tsaya ya zuba ido yana kallo kwaɗo ya masa ƙafa ba. A wannan karan dole ya aje girman kai ya kwato Ma'u, tun kafin 'yan iska mazan Legas su hure mata kunne. Haka ya riƙa haɗa lissafi yana warwarewa. A ranar da yadda Bashir ya ga rana, haka ya ga dare. Saɓanin Ma'u da ta shaƙi bacci mai cike da mafarkai masu daɗi. Washe gari haka ya farka kamar bugagge. Ga damuwa, ga rashin bacci. Lokaci ɗaya gaba ɗaya suka nuna a jikinsa. Idan ka gan shi sai kai zaton yayi sati yana jinya. Amira ma dai yau ta kama kanta. Dan fa jiya da daddare tijara ya mata ta gaske akan taliyar da haddadawa ta saka mata. Gashi ta ji kifi. Amma loma ɗaya Bashir ya ture, ya riƙa surfa mata cin mutunci, wai bata iya komai ba. Haka yaran ko ɗanɗana ba su ci ba. Suka gudu can gidan uwarsa suka kwaso abinci, tana kallo suka ci suka ɓata guri. Kuma haka ta share, gudun sake yin wani laifi a gurinsa. Da safiyar ma har da hawaye sai da tai tana haɗa musu abincin kari. Doya da kwai ta soya, sannan ta dafa zallar ruwa, ta jefa Lipton. Ko arzikin kanumfari da citta bai samu ba, alhalin ga su nan tunda ya siyo, bata ko kwashe su daga inda aka ajiye ba, bare ta zuba komai a ma'adanarsa. Haka ta gama haɗa abincin nan kafin duka suka fito. Tana tsaye yaran suka fara fitowa, ta ce wa 'yan biyu su zo su ci abinci. Har ta fara haɗa musu shayi, Aliyu na fitowa ya kaɗa kansa suka tafi gidan mamansu. Suka bar Amira tsaye tana bin su da kallo, ta ma rasa abin cewa. Fitowar da Bashir ya sa ta waiwaya ta kalle shi. A kallo ɗaya ta hango damuwa ƙarara a fuskarsa. Amma ina, ba wannan ne a gabanta ba. Yana zama a daina ɗin ta dira masa ƙorafin sun ƙi cin abinci. Aliyu ya ja su sun fita, ita dai ya kira su. Dan ba za ta hana kanta bacci ta sha wahalar banza ba sannan su ƙi ci. In kuwa ba haka ba za ta ajiye musu daga yau har gobe sai sun cinye sannan za ta sake wani girkin. Bashir da ya gaji da jinta, ga damuwar da take kansa, ga surutun da ta tsaya masa a kai tana yi. Ya ture filet ɗin da ta saka masa doyar, ya tashi. Dan dama cin yunwa zai yi wa abincin, ba dan ta masa irin yadda Ma'u take yi ba. Jiya bai ci abincin dare ba, ya fita ya nema, ya ga babu motar Ma'u a waje. Abin da ya kai shi gidan kenan. Yana tsaye sai ga ta ta dawo, ya yi wannan mummunan gani. Haka ya kwana da yunwa. Gashi yanzu ta sa abincin ma ya fita daga ransa saboda ƙorafi. Yanzu ya ina maka magana shine kai ma zaka ture ka tashi? Ni me aka mai da ni ne a gidan nan? A tilasta ni in girki sannan a ƙici? Wallahi ba za ta sabu ba, ba kuma zan iya ba. Amira ta faɗi tana shan gabansa. Amira, ki rabu da ni, ki kuma kama kanki a cikin gidan nan. Idan ba haka ba za ki ja ne miki abin da za ki zo kina da na sani. Tunda duk ke kika jefa ni a cikin masifar da nake ciki. Matsa min daga hanya na wuce. Ya faɗi a hankali, amma sautin magana tasa ta sa ta shiga hankalinta. Da gani akwai abin da yake damunsa. Idan kuma ta matsa, ta san tabbas zai yi abin da ya furta ɗin. Da haka ta matsa masa tana kunkuni ƙasa-ƙasa, shi dai ya fice ya batta a tsaye. Yana saka kafarsa a waje idansa ya sake wani mummunan gani a karo na biyu. Asma'u tsaye da wani basamudan Bayarabe suna dariya. Ga jakarta a hannunsa ya riƙe mata, yana mata alamar ta gaba ta shiga motarsa. Kamar wani saurayi ya zo ɗaukar budurwarsa za su fita. Ita kuma sai washe baki take ta shiga motar.
Yana tsaye mutumin da bai san ko waye ba, ya ja suka wuce. Bashir da ya dafe motarsa, jinjiri yana neman watsa da shi a gurin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma'una ce nake gani a gaban motar wasu mazan daban bayan ni? Allah na tuba, ka yafe min. Ka yafe min kuskuren da nai. Ban butulce wa ni'imar ka ba, wallahi sharrin zuciya da sharrin shedan ne suke ingiza ni. Ya faɗi, yana jin ina ma ya samu hawaye su zubo masa, ko ya samu sauƙin raɗaɗin da zuciyarsa take masa daga jiya zuwa yau. Yana tsaye har bai san sanda yaran suka fito daga gidanta ba, suka shiga mota. Sai da Jafar ya ce masa, "Abi, mu tafi mana, kar mu makara." Sannan ya shiga ya taka motar. Tuƙi kawai yake, amma ikon Allah ne ke tafa da su. A haka ya samu ya sauke su, ya wuce aikinsa, da ba shi da tabbacin zai iya tsinana komai a yau ɗin. To, Bashir tsautsayi da asara, Allah kiyaye. Asma'u. Bacci na sha sosai abina, sai asuba na farka zuciyata wasai kamar wadda aka ɗauke wani nauyi daga kanta. Yanzu babu wani sauran abu a tsakanina da Bashir. Aure dai ya ƙare, shi ma kuma ya san da haka. Sai dai mai addu'a Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi a gare mu baki ɗaya. Muna cikin karyawa da yara da tun sassafe suka zo. Abokin aiki na Prince Yemi ya kira ni. Shaf na manta yau za mu je gurin wasu mutane da muke nema su saka mana hannun jari a kamfaninmu. Sai da ya kira ni yake tambaya na shirya, tunda wucewa zami ba sai mun biya ta ofis ba. Mota ta jiya can na baro ta, da haka na ce masa dan Allah ya biyo ya ɗauke ni, tunda muna ta area ɗaya ne. Ba wani daɗe ba kuwa sai gashi ya zo. Haka kawai ranar na ji ina son yin kwalliya. Ko dan yanzu na tabbatar da bani da wata igiya ta aure a kaina ne oho. Straight gown na saka ta atamfa blue wadda ta yi bala'in bin jikina, amma bata kama ni ba. Na yi ɗauri na a gaban goshi, na yafa shantali yellow wanda ya dace da atamfa. Na kawo baƙin takalmi heel da ‘yar jaka ita ma baƙa na saka. Na yi kyau ƙwarai kamar wata ‘yan late 20s. Idan ka gani ba za ka ce na ajiye tarin yaran da suke gabana ba. Tare muka fito da yaran duka sanda Yemi ya zo. Dan na san duk inda Bashir yake shi ma yana shirin fita. Duk da a ƙasan zuciyata ina jin kamar bai dace sake gani na da wani ba, amma babu yadda zan yi, haka na fito. Yemi yana da faran-faran da kuma tsokana. Don haka yana gani na nan da nan ya shiga tsokana ta, wai na yi kama da sarauniya. Ya karɓi jakar hannuna har da buɗe min ƙofar mota, na shiga. Yara na ta mana dariya ganin abin da Yemi yake. To su ina ruwansu, ba su ɗauki hakan da wani abu ba. Ko don wai a ce ina da aure bai kamata ya min hakan ba. Yana kallon yadda Bashir ya bi mu da kallo da yanda ya zaburo mota ya bi bayan mu. Sai dai Allah ya sa tun daga gate ɗin estate ɗin muka rabu, kowa ya kama hanyarsa. Muna tafi muna tattauna abin da za mu je yi lokacin. Sai da muka sake biya ta gidan Olivia, muka ɗauke ta. Tana gani na ta shiga wani washe baki, ni kuwa daga gaisuwa ban sake kula ta ba. Muka ci gaba da tattaunawar mu da Yemi. Mun isa guest house ɗin mutumin da za mu je yi wa talla. Dan daga bakin ƙofa zaka san cewa mai gurin ya ci ya da kai. Harabar gidan kanta cike take da motoci na alfarma. Kana ganin sa ka san ba hawansa ake ba. Kawai dai an siya ne an ajiye saboda an rasa abin da za a yi da kuɗin. Haka aka shiga da mu wani falo mai kama da reception. Muka zauna muna rarraba idanu. Dan gaba ɗayan mu wasu ƙauyawa muka zama da ganin aljannar duniya. Olivia da Patrick ko da muka tara a wajen suna can suna selfie. Ni da Yemi dai muka ɗan kame kanmu muna kallon gurin. Sai da muka kwashe awa 2 cif muna jira kafin aka yi mana iso gurin mutumin. Wato wata haɗaɗɗiyar daula muka sake tarawa. Falo ne ƙaton gaske na alfarmar da faɗarsa ma ɓata baki ne. Kai ni fitilun ma da aka saka kaɗai sun ishe ni kallo. Haka muka nemi kujeru muka zazzauna. Su kansu irin na 'yan gayin nan ne, har da wani guri da ake dannawa wasu su koma gado. Ga abin tausa. Kai, masu kuɗi dai sun ji daɗi abinsu. A nan ma sai da muka sake jiran kusan minti 20 har sai da muka fara ƙosawa, sannan mamallakin gidan ya fito. Fari ne sosai, ɗan tsurur da shi, da gani ya haɗa jini da Fulani. Sai ka rantse ɗan aiki ne, ba don hotonsa da yake falon ba, da ba zan yarda gurinsa muka zo ba. Ni ina ta mamakin wai yanzu duk wannan uwar daular ta wannan ɗan firit ɗin mutumin ce? Yana nan lange-lange kamar baya cin abinci, sai kuɗi kamar za su kashe shi. Ni ce mai bayani. Haka na dage na rinka watsa masa bayanai akan muhimmancin saka hannun jarin da zai yi da kuma ribar da zai samu akan haka. Na gama bayani na tsaf yana ji, sai gyaɗa kai yake kamar ƙadangare yana kallo na. Sai da na ƙare tas na zauna, Yemi ya ɗora da nasa. Mutumin nan jin mu kawai yake yi, bai ce mana komai ba. Gaba ɗaya sai jikinmu ya sanyi. Sosai kamfanin yake da buƙatarsa, mun kuma sa rai da samunsa, amma da alama dai bayaninmu bai shige shi ba, tun da gashi ya mana shiru. Haka muka fara tattare takardunmu, kowa fuskarsa ta canza yanayi.
Wayarsa ya ɗauka ya kira. Ko minti 5 ba a yi ba sai ga wani mutum ya shigo, da ganinsa kaga lauya. "Ku je da su a kammala deal ɗin nan, ku zuba ko nawa suka buƙata, babu matsala." Mutumin ya faɗa har sannan idansa a kaina. A kamar za mu taka rawar murna, haka muka shiga zuba godiya, yadda ka san waɗanda yawa wata gagarumar kyauta. Ko da yake kyauta ya yi mana, dan Allah kaɗai ya san kuɗin da za mu samu akan ƙulla wannan yarjejeniya. Muna shirin tafiya ya tsaye da mu, PA ɗinsa ya kira, sai gashi shi ma da jaka ya ajiye a gabansa. Da ido ya nuna PA ya buɗe ta, sai gani muka yana zaro rafofin daloli yana miƙa kowannen mu ɗaya, sannan ya sake ɗauko compliment card aka bani. Sai kawai na karɓa ina juya shi a hannuna, dan ban san me zan yi da shi ba. Haka dai muka yi sallama muka tafi, tare da lauyan muka wuce kamfani. Rana cikin farin ciki na dawo gida, jakata cike da daloli. A hanya na tsaya wani shopping mall, na siya wa yara kaya, kowa set biyu designers masu kyau. Ni ma sai gani ina lissafi da dala irin na 'yan gayu. Sai da na gama ɗiban kayan ido na sauka akan wasu singlet da boxers na maza. Har na kai hannu na dakata, zuciyata na tambaya ta, wa za ki ɗaukarwa? Allah sarki baban Ali. Da yanzu har da kai za a ci kuɗin nan. Na faɗi a fili ina wuce a ɓangaren turarurruka. Na ɗebi wanda nake amfani da su, sannan na wuce gurin takalma. Na ɗaukawa Amna wani mai shegen kyau da za ta haɗa da gown ɗin prom ɗinsu da za a yi wannan Juma'ar mai zuwa. Sosai na kashe kuɗi, niki-niki na wuce gida da kaya. Yana zuwa na tarar da yara duk suna nan, muka shiga da su ciki. Plates ɗin abinci da na gani ya sa ni cikin sigar wasa na ce, "Wai ku ba kwa iya zama a gidanku ne? Sai dai ku zo nan ku cinye mana abinci kullum? To gaskiya ya ishe ku haka. Kuma yadda ya amna kuku, me amfanin antunku da ba za ta riƙa girka muku ba?" Tab, ai wallahi mami ba ta da amfani kuwa. Ni tausayi abi ma yake bani kar ulsa ta kama shi. Da rabon da na ga ya ci abinci a gidan nan fa tun kina nan. Jafar ya faɗi yana zaro kayan cikin ledar. Ban tanka shi ba, na bi su da kallo yadda suka ruɗe suna murna. Kowa yana ɗaga kayansa, sai kawai na shiga ɗakina na ba su. A gefen gado na zauna ina tunanin me yasa Amira ba ta girki. Su yara ba su da matsala tun da gashi suna ci a nan. Amma Bashir fa, me yake ci shi da san ba shi da jimirin yunwa? Ina ruwanki idan ma ruwa yake sha, zuciyata ta raya min. Sai na miƙe yana ƙoƙarin cire rigata, wayata da ke cikin jaka ta hau ƙara. Ciro ta ne na duba. Namba ce, wata irin special number, kamar mai ita ne ya zaɓi a barsa da kansa. Na duba ta da kyau, ba ta yi min kama da wadda na sani ba, da haka na mai da wayar na ajiye, dan ban fiye ɗauka wayar da ban sani ba. Message ne ya shigo bayan da ta katse, an rubuta, "Ki ɗaga wayar, wanda kuka yarjejeniyar kasuwanci ne." Sai na yi saurin nemo namba zan kira, dan a zato na baristar ɗazu ne. A raina ina Allah ya sa ba wata matsala ce ta faru ba, dan har an karɓa akan nambar mu a kamfani, za a saka mana kuɗin aikinmu. Na kuma gama lissafin kuɗin sabuwar mota ta zan cika. Yanzu idan aka fasa, ai mun gabo ni. Kiran da ya sake shigowa ne ya sa na dakata, na ɗaga tare da yin sallama. Sai da aka ja aji, kafin wanda ya kira ya magana cikin harshen Hausa. "Me yasa biki kira ba tun bayan da muka baki kati ɗazu?" Wayar na cire daga kunnena na sake duba. Namba ce, idan kuma ban yi ƙarya ba, kamar wannan ɗan tsamurmurin mutumin da muka je gurinsa ɗazu ne. Sai na mai da wayar kunnena cikin ɗari-ɗari na ce, "Ban gane wa ke magana ba." "Oh, babu laifi. Sunana Ambassador Mutallib Ali," ya faɗi. Sai da na zauna akan gadona na ƙara riƙe wayar da kyau kafin na ce, "Ranka ya daɗe, barka da dare. Ina fatan dai ba wata matsala aka samu da takardun da muka bayar ba." "A'a, idan dai harkar da ta shafi aiki ce ko kuɗi, wasu ne daban suke gudanar min da ita. Wannan kuwa abu ne da ya shafe ni, ya shafi rayuwata, don haka ni da kaina zan yi shi. Ba tare da ɓata lokaci ba, tun zuwan da kuka yi ɗazu, na ganki, kuma kin yi min a matsayin matar aure. Idan kin amince ina so na cike mata ta huɗu da ke, amma duka mata na ba tare suke ba. Kowacensu ƙasar da take zama ta bambanta da ‘yar uwarta. Don haka ke ma za ki zaɓi inda kike so ki zauna. Ni ba ni da damuwa da hakan." Ikon Allah sai kallo, na faɗa a zuciyata. A fili kuma sai na samu kaina da cewa, "Ranka ya daɗe, ka yi haƙuri, amma ni matar aure ce." Asma'u kenan. Ba ki da aure domin ki ta nuna kamala. Babu yadda za a yi ki fito da irin shigarki ta yau alhalin kina da aure. Duk da hakan ba wani abu ba ne. Amma na tabbatar da ko shi mijinki ba zai taɓa bari ki saka kayan da za su bayyanar da kyanki ba, ki tafi ƙulla alaƙar kasuwanci da wasu maza ba. Ko da yake ban san irin mijin da kike aure ba. Mamaki ya kama ni ƙwarai.
Ya aka yi san sunana? Sannan har ana iya gane macen da ba ta da aure dama? Tun da dai ni ban yi kala da budurwa ba, bare ya ce. Sannan daga kira ka fara zayyana min wani zancen aure, har da wasu matansa uku. Ni Asma'u ni ce zan fita daga gidan mai ɗaya na faɗa a uku. Allah ya min tsari. Kai duk ba wannan ba ma. Allah na tuba. Ina ni ina wannan mutumin haka, furit kamar ruwan aski. Ai wallahi ko ƙaruna ne shi ƙarewa kuɗi. Yanzu dai in rabu da namiji kamar Bashir, na je na auri wannan busasshen wanda na kasa tantance tsufa ne ya fige shi haka ko kuwa abinci ne baya ci. Kai kila ma sikila ne, kaga kuwa Bashir sai ya min dariya. Kin yi shiru Asma'u, baki ce komai ba. Ya katse min shirin. Dabara ta faɗo min ta yadda za mu rabu lafiya. Tunda dai shi wannan ya wuce mutumin da zan wulaƙanta ko na kora. Da haka na ce masa tabbas ranka ya daɗe mun rabu da mijina. Amma gaba ɗaya bai wuce sati 2 da faruwar hakan ba. Kaga ban gama idda ba. Yanzu ba zai yi na saurari wani namijin ba. Haka ne, to babu damuwa, zan jira. Dan na yaba, kuma rabona ce ki. Ki tura min da akan namba ɗinki yanzu. Zan sa a sa miki saƙo. Babu komai, na gode ranka ya daɗe. Na ɗazuma da ka ba mu ya isa. Ni ne niyya, idan kuma biki turo ba, zan yi waya har kamfanin naku yanzu su tura min daga can. Ya sake faɗi. Gaba ɗaya sai maganarsa ta gundure ni. Don haka da sauri na ce to shikenan zan tura maka yanzu. Na gode, Allah ya ƙara arziki. Ƙit na kashe wayar. Ban ajiye ba sai da na danna masa block. Na ɗauko katin da ya bani na bi duk lambobin da suke jiki na saving, dan ma kar ya kira ni da wata namba na ɗaga ban sani ba. Haka kawai? To ni ko auren zan yi, ai ba irin ka zan aura ba. Na rinƙa mita ni kaɗai na shige bayi. Tarƙa shi. Lallai ga dukkan alamu zawarawan Ma'u za su kashe Bashir. Irin wannan babban kamu haka? Tab! Masu saurare, da akwai sauran kallo. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.